Na'am.
Ko wakilinsa.
Ko shi ko wakilinsa. Mai girma Sanata Halliru D. Jika Dokajin Bauchi, ko shi ko wakilinsa. Mutum na biyu shine Sanata Abdul Ahmad, mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya. Ko shi ko wakilinsa. Mai girma Sanata Abdul Ahmad Ningi, sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, ko shi ko wakilinsa. Dr. Disina, wane ne na gaba?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bari in kira Alhaji Usman Adamu Sufi na kamfanin Julius Berger da ke Abuja, ko shi ko wakilinsa yana daga cikin waɗanda za su kaddamar da wannan littafi. Ɗan abin da aka ɗiba mana na lokaci kaɗan ne, muna fatan masu daraja da girma da aka gayyata su ƙaraso, ko kuma wakilansu in suna kusa. Malam Abdulbasir, bari in sake kirawowa Right Honorable. Na. Alaikum assalam. Duba da lokaci, jawaban za su zamto takaitattu cikin minti 1 da sakan 40.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda kuma shi ne bako na musamman a wannan taro, mai girma mai riƙon sakataren gwamnan jihar Bauchi, mai girma shugaban jam'iyya ta PDP a jihar Bauchi, sanatoci da suke wannan wuri, ɗan majalisar wakilai, manya-manyan malamai, ɗan agaji, sauran jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillah, sunana Muhammad Tukur Adamu, ina wakiltan Alhaji Usman Adamu Sufi. Ya so ya halarci wannan wuri, cikin ikon Allah yau ya tafi Saudiya domin sauke umra. To muna fata Allah ya kai shi lafiya, a yi umra lafiya, ya dawo lafiya. To ya umarce ni in zo nan wakilce shi in ƙaddamar da wannan littafi ko littattafai. Muna son kwafi 20 a kan kuɗi naira 500,000. Kuma ga su na aljihu na, zan miƙa su hannu da hannu insha Allah. Assalamu alaikum.
To malam ya bada nasa nakadan ba ajalan ba. Bari in sake.
Kar ka sake komai, je ka anshi kuɗi. Kada ka sake komai, je ka anshi kuɗi. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Bari in tsallaka wajen mutum na gaba, shine Right Honorable Abubakar Y. Suleiman, Speaker, Bauchi State House of Assembly. Mai girma Speaker. Mai girma Speaker yana kusa? Mai girma Speaker na wannan jiha mai albarka, ko shi ko wakilinsa.
Malam Zubairu Abubakar Madaki ko Professor Zubairu Abubakar Madaki yana daga cikin mutane ko malaman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi musu baiwar rubutu. Don zuwa yanzu ya rubuta littafi ɗaya bayan ɗaya da ba zai gaza 20 zuwa 30 ba. Tun gabanin ya zamto ya samu digiri na biyu yake rubuce-rubucen littafi.
Bari in gayyaci wanda zai gabatar da wannan littafi na gaba, shine Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, ministan harkokin ƙasashen waje na tarayyar Najeriya, ko shi ko wakilinsa Malam Abdulbasir, ana buƙatar su karatu.
Na'am, ya yi kyau, Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, Allah ya saka maka da alkhairi. Bari in tsallaka in kira mai girma Durbin Bauchi, Alhaji Ɗanladi Mai Auduga, ɗan Izala. Allahu Akbar. Ranka daɗe, filin naka ne, muna sauraron ka, ka zo ka isar da bayaninka da kuma wakilcin da kake yi. Allah ya saka da alkhairi.
Durbin Bauchi Yana wakiltar Alhaji Dr.
Aha, gashi nan zuwa.
Bala Wunti ne na ma'aikatar harkokin ko kuma na hukuma ko na kamfanin harkokin fetur na Najeriya.
Wannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma gwamna tare da dukkan sauran shugabanni na gwamnatin jihar Bauchi, shugabanni na ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Najeriya da ƙasashen waje da kuma jihar Bauchi, manya-manyan baƙi, almajirai, malamai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wakilci ne na Katukan Katagum, Malam Adamu Adamu, tsohon ministan ilimi na Najeriya, wadda da ya kamata ya zo nan ba a matsayin mai lanca ba ne, ya kamata ya zo nan a matsayin ɗaya daga cikin shugabannin taro. To baya kusa, ya yi tafiya, a yanzu haka yana Germany cikin lalura na rashin lafiya. Ina roƙon wannan taro da duk wanda yake nan da ma wanda suke jin wannan sauti a kusa da nesa, domin Allah a taimake shi da addu'a, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Baya ga haka, bara haka an yi taro mai kyau a nan. Gwamnanmu, gwamna da ya damu da addini da masu yin addinin, yana nan. Bana ma gashi Allah Ubangiji ya sake kawo shi. Ina son Allah Ubangiji ya kai mu baɗi. Don Allah, Professor Zubairu Madaki, ga shugaban Izala na ƙasa ga baki ɗaya, a sake mana irin wannan taro don ya zo nan. In ya zo nan, kowa zai daɗa ɗaukan wuta na alheri, haske na alheri na ayyukan da yake yi a jihar Bauchi da kuma ma Najeriya ga baki ɗaya. Ina so ne baɗi in mun dawo ayyukansa sun kammala da kyau. To shugaba Abdullahi Bala Lau ya ɓata sai ya kai ƙarfe 2n dare kafin a zaƙulo shi, domin ya shiga cikin London ɗin North East, insha Allah. Ba ta tare da ɓata lokaci ba, dare ya yi. Ina ganin cewar zan yi amfani da wannan dama mu yi alkawari yanzu a bamu namban account, za a zuba naira 250,000 wadda Malam Adamu Adamu ya sayi waɗannan littattafai guda 20, insha Allah. Professor Zubairu Madaki, da shugabancin Izala da kake a jihar Bauchi, Allah ya maka gudumawa, Allah ya taimake ka, Allah kuma ya taimaki sauran mukarrabanka. Abinda aka samu na transition na ƙungiyar Izala A jihar Bauchi ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Babban malaminmu Malam Ibrahim Idris, Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa yana aljanna. Waɗanda aka saka su akai kuma Allah ya sa su yi irin nasa, su tsaya ma kawai irin nasa, ba lallai su fi shi ba. Wassalamu alaikum.
Bari in gyara kuskure na da kaina. Na ce Durbin Bauchi yana wakiltar Alhaji Dr. Bala Wunti ne. Kuskure ne daga gare ni, kamar yadda ya faɗa da kansa yana wakiltar mai girma tsohon ministan ilimi ne, Alhaji Adamu Adamu. Sai mutum na gaba, Malam Basir.
A kafin mutum na gaba, ka je ka bashi lamba asusu cikin natsuwa don kada a yi tsallake. Ka je ka bashi lamba asusu kafin mutum na gaba ya ce za a tura naira 250,000, ko kuma ka tura waye zai bashi. Na'am, mutum na gaba shine Professor Muhammad D. Ali Pate, Honorable Minister of Health na tarayyar Najeriya, ko shi ko wakilinsa. Mai girma minista, ko shi. Allahu Akbar.
Mai girma ministan Izala, sakataren Izala
na ƙasa,
na ƙasa da ƙasa, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, shi ne mai gabatarwa, Chief Launcher, mai wa'azi.
A takbir, a takbir, a takbir. Ba na hau mimbari na wakilci minista ba ne.
Kai ne minista ga.
Na hau mimbari na wakilci Izala ne. Kamin saƙon minista ya iso. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta tarayyar Najeriya, kamar yadda ga shugaban ƙungiyar a zaune.
Na'am.
Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, uban marayu. Shugaba ya ce ƙungiyar Izala ita ma ba za a barta a baya a wannan aikin alkhairi ba. Ya ce a madadin ku 'yan Izala, musamman 'yan agaji da ma waɗanda ba su gaji ba da waɗanda suka gaji, ƙungiyar Izala ta ba da gudunmuwa don sayan wannan littafi akan kuɗi naira miliyan 1.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Shugaba, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da wannan majalisa taka, Allah ya kara wannan jagoranci naka albarka. Dr. Ibrahim DC na me zaka ce?
To, Malam Abdulbasir, yanzu za mu gayyaci Professor Ahmad Jibrin yake zai wakilce shi. In yana kusa, yanzu abin maganar nasa ne. Professor Ahmad Jibrin.
Ai
Kuma babban bako mai girma shi da gwamnan jihar Bauchi, Dr. Bala Abdulkadir Kauran Bauchi, kuma Turakin Ningi, shugaban ƙungiyar Izala Alhaji Dr. Balalau, sauran manyan baki da suke nan, assalamu alaikum. Sunana Professor Ahmad Jibrin Nayaya, kuma ɗan iyan Ningi. Na zo nan ina wakiltar Alhaji Dr. Bala Mai Jama'a Wunti, wadda aka fi sani da Bala Wunti. Ya so ya zo shi nan waje, amma Allah bai yi ba saboda sauran hidimomi na rayuwa wadda suka shafi aiki da suke yi. Amma a yanzu haka da muke wannan al'amari, tunaninsa da zuciyarsa duk suna wannan waje. Domin kafin na zo ni nan ma sai da muka yi magana da shi, don saboda shirye-shirye da ake na wannan al'amari.
Yana farin ciki da addu'ar alheri a wannan al'amari da yake gudana, kuma ya ƙaddamar da waɗannan littattafai da kuɗi naira miliyan 20. Kuma shi wannan kuɗi naira miliyan 20 mun bayar shi lakadan ba ajalan ba. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri. Assalamu alaikum.
ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو فضل عظيم والله واسع عليم. Bayin Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu kuɗi sun tafi da lada. Malam Abdul Basir, da ni da kai ban san nawa za mu bayar ba, sai dai mu bayar da ƙala Allahu, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi Bari in gayyaci uwar gidan mu, ko uwar ɗakin mu zan ce, in gyara Hausan, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Bauchi, Hajiya Bala Muhammad.
wasallam.
Wani zai ce na ce uwar gidan, uwar ɗakinmu. Wannan baiwar Allah ba za mu manta da falalarta ba. Ni dai lokacin da zan tafi Jami'ar Musulunci ta Madina, na zauna a gidanta, a gidan mai girma gwamnan jihar Bauchi a lokacin, na tsawon sati 2 gabanin a shirya mun wani abun da ya gagare ni. Ƙarshe na tafi zuwa Jami'ar Musulunci ta Madina. Saboda haka dole mu gode, saboda haka koyar da mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "La yashkurullaha man la yashkurun nas." Me fasaran wannan, Malam Abdul Basir?
Fasara wannan, wanda duk baya gode wa mutane kan alkhairin da suka yi masa, ba zai gode wa Allah ubangijinsa ba ma. Allah ya saka da mu zama haka.
Na san wakilin.
Wakili ya iso, mai girma wakilin uwar gidan mai girma gwamnan jihar Bauchi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na tsaya a gabanku a bisa umarnin mai gidana, mai girma gwamnan jihar Bauchi, wanda yake wakiltar iyalinsa, wanda kuma ita ce shugaban Almuhibba Foundation, ita kuma ita ce ta kafa jami'a na Almuhibba University. Kuma mai girma gwamna da iyalinsa suna da tarihi a tsakaninsu da shi shugaba Professor Zubairu Madaki tun ba yau ba, kamar yadda ɗan uwana Dr. DC ne ya faɗa. To, sanin mahimmancin ilimi na shi mai girma gwamna da iyalinsa da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Innama yatazakkaru ulul albab." Malam Zubairu Madaki muna alfahari da shi, wannan gudumawa da ya yi domin fahimtar addinin Musulunci, Allah ya saka masa da alheri. Babu wani kuɗi da za a bayar na sayan littafin nan da zai biya shi. Muna fatan ladansa zai zo ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A dalilin haka, ita makarantar Almuhibba, mai girma gwamna da iyalinsa sun sayi copies na littafin nan domin ajiyewa a labirarin makaranta da kuma labirarin su na gida a bisa kuɗi naira miliyan 5. Allah ya saka musu da alheri.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Dr. Disina, wannan magana taka ta yi mahimmanci ƙwarai.
Wakilci ne aka samu babba.
Yanzu kenan da ni da kai sai mu ci gaba da yin subhanallahi walhamdulillahi, kai mai ta haɗawa da hasbunallahu. Allah shi karɓa, Allah ya saka da alkhairi. Mutum na gaba shine Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, Honorable Minister of Foreign Affairs na tarayyar Najeriya. Mai girma minista, ko shi ko wakilinsa. Dr. Ibrahim, da yake mintocin da shugaba ya bamu sun kusa karewa, sai ka kira mana mutum na gaba. Ok, to akwai wakilin sana zuwa?
Gabanin wakilin ya zo, ɗazu na faɗa cewa Malam Zubairu Allah ya yi masa baiwar rubutu, ya rubuta littafi ɗaya bayan ɗaya zuwa yanzu 33. Ga 'yan uwa na ɗaliban ilimi, in ka ji irin wannan zuba da alƙalami, wa za ka tuno? Ko dai Suyuti ko kuma irin su Ibnu al-Jauzi.
An gwada min cewar za mu kira wanda yake shine mai abin nan na ƙarshe, insha Allahu ta'ala, wanda shine mai girma Sanata Shehu Buba Umar, sanata mai wakiltar Bauchi ta Kudu. Mai girma Sanata Shehu Buba dan Izala, ka zo ka gabatar da ainihin wato naka sako. Allah ya taimaki mai girma sanata, gashi yana kusa kenan. Na'am. Allah ya taimake ka.
To, na, okay. To, alhamdulillah, a'udhu billahi min as-sami'il alim min hamdihi wa nafthihi wa nafsihi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir, mai girma shugaban ƙungiyar Izala na kasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, mai girma sakataren ƙungiya, mai girma shugaban agaji na ƙungiyar Izala na Najeriya, mai girma Professor Zubairu Madaki, shugaban Izala na jihar Bauchi, da abokin aiki na Honorable Member AKY Makama, da manya-manyan baƙi da suka taho nesa da kusa aka zo wannan fili mai albarka cikin garin Bauchi, Gwallaga, don shaida wannan taro na 'yan agaji. Ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, bayan godiya wa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu zarafi muka kawo wannan ziyaran, ina amfani da wannan daman na ƙara yabawa da jinjinawa musamman shi shugaban wannan ƙungiya da mataimakansa waɗanda suke jagoranci ga wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiya da take haska al'umma, take haskawa al'umma hanya suke gani. Muna godiya kuma ina muku fatan alkhairi. Ba dogon jawabi ba ne, tunda an sanar da ni cewa mu an gayyato mu ne don mu kaddamar da gidauniya na wannan littattafai da shi malaminmu Professor Zubairu Madaki ya assasa su. To, tunda na ga shi mai girma gwamna ya wakilci iyalinsa, ni ma ina amfani da wannan dama in wakilci iyalaina. Ni ba iyali ba ne, iyalai ne da ni. Mata na guda huɗu, ina wakiltar su, kowace su ɗaya ta ba da abin nan, ta ba da naira 500,000, naira miliyan 2 kenan. Sai ni kaina Mijinsu na ba da naira miliyan 3. Kuɗi ya kama naira miliyan 5 kenan. Bayan haka akwai abokin aiki na, yayana da cikin Sanata Abdul Ningi. A cikin program na ga an sa shi, kuma na ji ana kiransa, bai zo ba, kuma ban ga wakilinsa ba. Sai na ɗau waya na kira shi, kuma dama na san cewa jiya ya sanar da shi ne zai tafi Kalaba. Sai ya ce mini wallahi shi bai ga takardar gayyatan ba, amma tun da ina nan, da Allah in wakilce shi in ba da haƙuri a madadinsa, sannan kuma in sanar da shi ma ya ba da gidauniya na naira miliyan 2 don kaddamar da wannan littafi. Sabili da haka, masu karɓan kuɗi na wannan littattafan za su karɓi kuɗi naira miliyan 7 a yanzu kafin na fita daga wannan taron, daga wajena, a madadina da iyalaina da shi da Tingis da Abdul Ningi, kamar yadda ya sanar da ni. Ina godiya yadda aka zo cikin aminci, Allah mai da kowa gida lafiya. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma Sanata Shehu Buba kenan, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, inda shi da iyalinsa suka ba da gudunmuwa ta naira miliyan 5. Bayan nan a abokinsa, abokin aikinsa, Sanata Abdul Ningi, shi kuma ya taho da naira miliyan 2, kuɗi naira miliyan 7, ya ce ba zai fita ba nan sai ya miƙa su. Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Yan uwa masu albarka, Dr. Ibrahim shugaba ya ce mu dakata haka, mu kuma koma mu ci gaba da wa'azi. Duk da na ga 'yan agaji. Allahu akbar, Allahu akbar. Da Allah masu raba littattafai ɗin nan ya kamata ku dakata, ya kamata ku dakata, yawwa, ya kamata ku dakata don a samu natsuwa mu ci gaba da yin karatu. Za a ci gaba da yin karatu insha Allah. Akwai buƙatar a samu natsuwa don girman Allah, a dakata da ainihin wato raba su. Gata mala, an ce a dakata da rabawa, kai kuma ka ɗebo ka tahi. Don Allah ka yi haƙuri, a yi haƙuri. Waɗanda ke tsaye ɗin nan, da Allah a ɗan ba da guri, a ban mutane su saurara, kuma a dakata da Allah da rabawa. Allah ya saka da alkhairi. Dr. Ibrahim.
A gurguje, bayan neman izini na musamman da gurin shugaba, muna gayyatar Honorable Dr. Bashir Ibrahim Bello, Sarkin Yaƙin Madakin Bauchi, da ya karato don gabatar da nasa tasa gabatarwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Ƙauran Bauchi, kuma babban yayanmu, mai girma Sanata Shehu Buba, manya-manyan malamai da sauran bayin Allah, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. A madadin ni kaina, Dr. Bashir Ibrahim Bello, na fanshi wannan littafi guda 20 da naira miliyan 3, da fatan Ubangiji Allah ya kai ladan ga mahaifiyata. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zuwa ka.
Allah ya karɓa maka. Dr. Ibrahim ya ce ka bi shi. Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta wa wannan mahaifiya taka, Honorable Dr. Bashir Ibrahim Bello. Rayuwa ta yi kyau, Allah ya kai wannan lada a gare ta kamar yadda kai niyya. Abin mamaki, ya aikata alkhairi da niyya Allah ya kai ladan a gurinta, kuma kuka yake yi. Wannan babu damuwa, muna roƙon Allah ya gafarta wa mahaifanmu, Allah ya sa ta huta. ‘Yan uwa masu albarka, babban daraktan Majalisar Agaji ta ƙasa da ƙasa, Injiniya Mustapha Imam Sitti, ya ce a sanar da mahalarta taro gaba ɗaya, kowa da kowa, musamman 'yan agaji mu, musamman 'yan agaji, kowa ya tabbata umarni ne daga shugaban ƙungiya na ƙasa cewar ba a sallamu kowa ba. Ƙarfe 8 na safe kowa ta yi mashi a nan. Insha Allah za a fara program ƙarfe 8:30 bi iznillahi ta'ala. Da fatan za a ba da haɗin kai, kuma za a yi program a kan lokaci, za a tashi kan lokaci a sallamu kowa. Allah ya saka da alkhairi. Mai wa'azi na gaba shine ɗaya.